مئة فآمنوا فمتعناهم إلى حين. فاستفتهم إنهم من إفكهم ليقولون ولد الله وإنهم لكاذبون. أصطفى البنات على البنين ما لكم كيف تحكمون؟ أفلا تذكرون؟ أم لكم سلطان مبين؟ فأتوا بكتابكم إن كنتم صادقين. وجعلوا بينه وبين الجنة نسبا ولقد علمت الجنة إنهم لمحضرون إلا عباد الله المخلصين. فإنكم وما تعبدون ما أنتم عليه بفاتنين إلا من هو صال الجحيم. وما منا إلا له مقام معلوم. وإنا لنحن الصافون وإنا لنحن المسبحون.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم جمعة 12 ga Ramadan, hijira ta 1445, daidai da 22 ga watan uku shekara ta 2024. Muna cikin suratu Safati har yanzu, kuma za mu ci gaba daga aya ta 62 insha Allah. Waɗannan ayoyi da za mu karanta suna ɗauke da bayani ikhlasi garkuwan azabar Allah. Ikhlasi shine yake ma mutum garkuwa game da azabar Allah a ranar tashin kiyama. Allah Maɗaukaki ya ba mu labari liyafar da yake gabatarwa muminai masu ikhlasi a gidan aljanna. Idan mutum ya rasu da ikhlasi, to akwai liyafar da Allah yake gabatar masa. Bayan Allah Maɗaukaki ya gabatar da wannan bayani akan liyafar da yake ma 'yan aljanna, to sai ya tambaya, ya ce mene?
أذلك خير نزلا أم شجرة الزقوم؟
Sai Allah Maɗaukaki ya ce, a zalika khairun, shin wancan liyafa da ake ma 'yan aljanna Shine nuzulan ma yu'addu lin-nazili min dayfin wa ghairihi. Nuzulan shine abin da aka yi wa bako shiri. Wato Allah maɗaukaki ya mana tanadi, idan mun tafi aljanna akwai abincin da yake fara ba mu yan aljanna, sannan akwai liyafa da ake ma yan wuta. To shine Allah ya ce wannan liyafa da ake ma yan aljanna shi yafi alkhairi am shajaratu zaqum, ko kuwa itaciyar zaqum. Wata bishiya ce ana kiranta azzaqum. Wato wannan bishiyar tana daga cikin nau'in azaba da Allah madaukake ke gabatar ma 'yan wuta. Allah ka tsare mu. Muhammadu Laminu Shankiti da yake tafsirin Suratul Baqara, tafsirin sa Adwa'ul Bayan, inda yake magana akan auka sayyibin minas sama'i, yana mujallar na farko shafi na 14, ya ce ita wannan bishiya da Allah yake tambaya game da ita, yana cewa liyafar da ake ma 'yan aljanna ita ce tafi ko kuwa wannan bishiya ta zaƙum. Idan ka dubi Suratul Isra'i aya ta 60, Allah ya yi magana game da wannan itaciya ɗin. Ya ce wa ma ja'alna ru'ya allati arainaka illa fitnatan linnasi. Ganin da muka nuna maka a tafiyar Isra'i, a lokacin da annabi ya tafi sama, Allah ya nuna masa wuta, ya nuna masa aljanna. Shine Allah yake cewa ar-ru'ya allati arainaka, abubuwan gani waɗanda muka nuna maka, ai ba mu saka su ba illa fitnatan linnasi, sai don su zama fitina ga mutane. Sai Allah ya ce wa shajaratul mal'unata fil Qur'an, da wata bishiya da aka tsine mata a cikin Alqur'ani, wata bishiya da aka la'ance ta a cikin Alqur'ani. Wa nukhawwifuhum, muna tsoratar da su, fama yaziduhum illa tughyanan kabira, amma babu abin da yake ƙara musu face daɗin fanɗarewa. To shine Muhammadu Aminu Shankito yake cewa li'anna ma ra'ahu lailatul Isra'i wal Mi'raj, a wannan dare da Allah ya ɗauki annabi ya kai shi sama, ya nuna masa minal gara'ibi wal ajaibi, abubuwan mamaki wanda ya saba ma tunanin ɗan adam. Yanzu misali a nan duniya akwai yadda ka san tsarin rayuwa yake. To inda Allah ya kai annabi Muhammad, ya kai shi gurin da ɗan adam in ya ga abu zai ce ba gaskiya ba ne, saboda ya saba ma tunanin ɗan adam. A yanzu misali, ai kaga komai yana da tsari, saboda haka in ka jefar da dutse zai dawo ƙasa saboda gravitational force. Da misali in ka tafi inda kuma in ka yi tsalle ba za ka dawo ƙasa ba, dai ka ta tafiya. Wannan shine mafi kusanci wanda ba shi ma da wahala, inda aka cewa an kai ka gurin da za ka ga abin ban tsoro, abin ban mamaki. To Allah ya nuna ma annabi abubuwan mamaki wato wanda ɗan adam bai taɓa ganin su ba. Akwai algara'ib wanda ya saba ma tunaninka, sannan akwai al'ajib, abu ne mai tsananin ban mamaki wanda baka tsammanin zai faru, amma kuma gashi a wannan daren duka Allah ya nuna wa manzon Allah. Saboda me? Saboda Allah ya nuna ma annabi ƙuduransa, babu abin da ya gagari Allah subhanahu wa ta'ala. To saboda haka da annabi ya dawo, kana sababan li'tiqadil kuffari annahu kazibun. Da annabi ya taho yana gaya wa mutane, na ga kaza, na ga kaza. To wannan sai ya zama sababi wanda kafirai suka karyata manzon Allah. Li za'mihim anna hadha alladhi akhbara bihi, saboda suna ganin abubuwan da annabi yake ba da labarin su ɗin nan la yumkinu wuqu'uhu, aukuwarsu ba za ta yi ba. Shi kafiri in ka gaya masa abin da hankalinsa bai ɗauka ba sai ce ƙarya ne. In dai hankalinsa bai ɗauka ba, bai taɓa gani irin shi ba, sai ƙaryata kawai. Fa huwa sababun li ziyadati dhallina dalalan, saboda haka sai ya zama daɗin ɓata ga ɓatattu. Wa kadhalika shajaratul mal'una fil Qur'an. To daga cikin abin da Allah ya nuna wa annabi Muhammad, shi yasa tun farko ya faɗa, shi da kansa Allah ya faɗa, wa ma ja'alna ru'ya allati araynaka illa fitnatan linnas. Abubuwan da muka nuna maka mun yi ne saboda ya zama fitina ga mutane. Saboda haka Allah yakan sanya fitina ga mutane saboda jarabawa gare su. To daga cikin wannan jarabawan shine aka samu wannan bishiyar.
Ita wannan bishiya a wutar jahannama take, a wutar jahannama take. Kazalika shajaratul mal'una fil Qur'an allati hiya shajaratu zaqum. Wace bishiya ce Allah ya ɗebe mata albarka? Ita ce bishiyar zaqum. Fahiya sababun aidan li ziyadati dalali dallina minhum. Saboda haka da annabi ya taho ya ce musu a cikin wuta akwai bishiya, sai suka ƙara ɓacewa. Me Allah ya ce a gaban wannan aya?
إنا جعلناها فتنة للظالمين.
Allah ya ce inna ja'alnaha, wannan bishiyar da take wuta, mun sa ta ne ta zama fitina ga azzalumai, fitina ga azzalumai. Don haka in ka dubi tafsirin Ibn Usaimin, wato shine tafsirus Samin, juz'i na 11 shafin 429, yake nuna fa'idoji da suka sa Allah ya ba mu labarin ita wannan bishiya. Na ɗaya, bayanul hikima fi makhluqatillahi azza wa jalla. Me yasa Allah yakan yi halitta? Allah yana halitta saboda hikima. Me yasa Allah ya halicci wannan bishiya? Allah ya yi ta don ta zama fitina. Saboda haka Allah yakan yi halitta don ma ya zama fitina ga bawa fi ma yuzhiruhu min ayatihi. A yanzu idan aka ce maka Allah yana da iko, kai musulmi zaka ce ba shakka ka yarda Allah yana da iko, Allah mai iya yin komai ne. To sai Allah ya jarraba imaninka. Ba ka ce ka yarda Allah yana da iko ba? To akwai bishiya a wuta. Saboda haka ana so a gaya zuciyarka, ka yarda Allah yana da iko kuwa? A ce ma bishiya ce a wuta, zai yiwu? To mumini ya san ba abin da ya fi ƙarfin Allah. Shi yasa Allah ya ce inna ja'alnaha fitnatan lidh-dhalimin. Mun sa wannan bishiya ta zama jarabawa ne amma ga azzalumai. To me yasa aka ce azzalumai? Wanda ya cuci kansa. Domin Allah baya cutan bayi. Wa ma zalamuna walakin kanu anfusahum yazlimun. Idan ka fanɗare ka bar tafarkin kware, ka cuci kanka. Domin abin da yake wajibi shine ka yi ƙoƙari ka tseratar da ranka daga azabar Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan kar ka yadda ka naƙasa wa Allah hakkinsa, domin zalunci ne. To Allah Maɗaukaki yakan ba mu labari a cikin Alƙur'ani. Wannan labari ba don komai ba sai don ya jaraba imaninmu. Wajibi ne mu san da haka. Wannan bishiya, abin da kawai aka samu saɓani a kai shine, shin ita wannan bishiyar guda ɗaya ce a cikin wuta ko kuwa suna da yawa? Idan aka ce zaƙum, sunan bishiya ɗaya ne ko jinsin bishiyoyin ne? To wannan Allah bai yi maganarsa ba, amma ka sani duka dai bai saba ma kuduran Allah ba. Allah yana iya fitar da bishiya ɗaya a cikin wutar jahannama ya zama reshenta yana kowane ɗaki, ba abin da ya gagari Allah. Sannan yana iya fitar da waɗannan bishiyoyi da yawa a cikin wuta, amma Allah ya tabbatar mana wannan bishiya jarabawa ce gare mu. To da yake ya gaya mana bishiya ce da ya tsine mata albarka, me ya ce a gaba?
إنها شجرة تخرج في أصل الجحيم.
To sai Allah ya ce innaha shajaratun, abin da ya sa za ka ce a'a, to ita bishiyar mai ta aka tsine mata albarka? Wato idan aka ce tsinuwa, ana nufin nisantan rahamar Allah, shi ne tsinuwa. In ka dubi Adwa'ul Bayan na Muhammadu Aminu Shankiti, mujallar na farko shafi na 14, lokacin da Allah ya saukar da wannan aya, innaha shajaratun takhruju fi aslil jahim, wa anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qara al-aya. Allah ya saukar da aya, annabi ya karanta, innaha shajaratun, ita wata bishiya ce, takhruju fi aslil jahim, tana fitowa daga ƙasar wuta, daga ƙasar wuta. A nan kaga Allah ya bayyana abin da yasa ya kira, ya ce da ita wannan bishiya tsinanniya ce, domin abin da ake nufi bishiyar ta yi nisa da rahamar Allah, shine tsinuwa. Duk bishiyar da ya zamanto tana ne, domin idan aka ce ƙasar wuta, ƙasar wuta kaga wuri ne wanda ya nisanci rahamar Allah. Shi yasa aka ce bishiya ce da Allah ya la'ance ta, Wato abin da ake nufi, Allah ya fitar da ita a wuri da yake da nisa daga rahamarsa. To lokacin da wannan aya ta sauko, dama Allah ya ce ita wannan bishiyar jarabawa ce ga kafirai. Da annabi ya karanta wannan aya, innaha shajaratun takhruju fi aslil jahim, bishiya ce da ta fito daga ƙasar wuta. Kafiran Makka suka ce, yawwa, zahara kazabuhu, yanzu dai kam Muhammadu ƙarya ta fito ƙarara, ƙarya ta bayyana, ba shi da yanda zai kare kansa a yanzu kam. Li'anna shajara la yanbutu fil ardi yabisa, ai ga garin Makka ina bishiyoyi ba sa, bishiya ba ta fita a busasshen wuri. Fa kaifa yanbutu fi aslin nari? Haba Muhammadu, ya za a yi bishiya ta fito a tsakiyar wuta? To na jarabawa ce. Dama abin da Allah ya faɗa kenan, inna ja'alnaha fitnatan lidh-dhalimin. To ba wannan kaɗai ba ne jarabawan da Allah ya makafirai. Ya yi jaraba wannan wurare daban-daban a cikin Alkur'ani. Misali a suratul Muddathir, Allah yana magana game da wuta, sai ya ce wa ma ja'alna ashaban nari illa mala'ika. Idan aka ce ashaban nari, ana nufin khazanatun nari, ai suwaye masu tsaron wuta? Sai Allah ya ce mala'iku ne. Wa ma ja'alna iddatahum, kuma sai Allah ya ce alaiha 19, mala'ikun nan 19 ne. Me yasa Allah ya bayyana yawan mala'ikun 19? Sai Allah ya ce wa ma ja'alna iddatahum illa fitnatan lil ladina kafaru. Ai mun saka adadin ne saboda mu jarabi, mu jefa fitina ga kafirai, mu jefa fitina ga kafirai. Kaga ya zama fitina ga kafiri. Da kuma abin da ya faru kenan a lokacin da Allah ya saukar da suratul Muddathir, da annabi ya karanta alaiha 19, wuta tana da mala'iku 19. Sai kafiran Qurayshawa suka ce, to ashe abin ma da sauƙi, haza adadun qalilun, ai dai su 19 ne, wallahi sai mun fi ƙarfin su. Fa nahnu qadiruna ala qatlihim, mutane da muke cikin wuta za mu dage sai mun kada su, kuma bayan mun kada su, wahtilalil jannati bil quwwa, za mu je mu ƙwace aljannan ma da ƙarfin tsiya. Kaga ya zama fitina gare su. Me yasa za ku yi haka? Suka ce liqillatil qa'imina 'alan nari, ai waɗanda ma ke kula da wutan ba su da yawa, mutum 19, mala'iku 19, wannan ba za su gagare mu ba. Yaz'umu Muhammadun anna sanadkhuluha, shi Muhammad ya ce dole za mu shiga wuta, kuma waɗanda ke wutan mala'iku 19 ne. To la shakka za mu kada su, za mu kore su, kuma aljanna ma za mu ƙwace ta. Kaga ya zama fitina gare su. Su suna ganin waɗannan mala'iku 19 da Allah ya faɗa kamar halitta ne da kai ka sani a duniya, babu wanda zai gaya maka ga tsarin halittun. Amma idan aka ce maka Allah ya saka mala'iku su tsara wuta, to wallahi ka daina tunanin akwai wani abu mai ƙarfi da zai fi ƙarfin waɗannan mala'iku, ka daina ma tunani. Wane mutum? Saboda haka jarabawa ce da Allah yake wa mutane na imani. Idan Allah ya ce akwai wuta, ya ce akwai masu tsaron wuta, masu tsaron wutan 19, to ka yadda duk abin da Allah Maɗaukaki ya faɗa, inna ma yaf'alu zalika ikhtibaran wa ibtila'an. Allah yana jaraba imanin kafirai da muminai, zukatan kafirai ya jaraba imanin muminai. Saboda haka idan kai musulmi kana da imani, Allah zai gwada imaninka. Ka ce Allah yana da iko, ka yadda Allah zai iya haka, walahul hikmatul baliga fi zalika kullihi. Ko babu shakka duk abin da Allah ya yi akwai hikima. Kuma ko daga duniyan nan kai ka sani ba abin da ya gagari Allah. To Allah yana ba mu labarin abin da ke lahira wanda ba mu sani ba, saboda ya jaraba imanin mu, shin za mu tabbatar da abin da ya faɗa ko a'a. Haka in ka dubi tafsirin al-Imam Sa'adi, ya ce wa haza wa zaka min hidayatillahi liman yahdihi. Kaga waɗannan misalai guda biyu waɗanda Allah ya kawo su a cikin Alƙur'ani, ga misalin bishiya da take fita a tsakiyar wuta, ga misalin adadin mala'iku 19 waɗanda ke tsaron wuta. Yace wannan duk jarabawa ce da Allah yake wa muminai. Hidayatillahi liman yahdihi, wanda Allah ya nufi shiriyarsa sai ya shirye da shi, wa idlalihi liman yudil, wani kuma ta dalilin irin wannan labari sai ya bata. Allah ka saba mu ba ne. Don haka in ka dubi suratul Muddathir, A can gaba sai Allah ya ce mai kazalika yudillu Allahu man yasha wa yahdi man yasha. Sai ce wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa. Babu wanda ya san yawan rundunonin Allah sai shi, babu. To amma yakan ba da misali a cikin Alƙur'ani saboda me? Ya ce wa ma hiya illa dhikra lil bashar, tunatarwa ne kawai ga ɗan adam ya san waye Allah kuma ya yadda cewar Allah nan yana da ƙudura cikakkiya. Saboda haka ba abin da ya fi ƙarfin Allah. Wa innamal maqsud bihi an yatadhakkara bihi al-bashar, ɗan adam ya riƙa tunani ma yanfa'uhu, abin da zai amfane shi, fa yaf'aluhu. Ka yi tunanin abin da zai amfane ka, ka aikata tun kafin lokaci ya ƙure, domin da zaran numfashi ya ƙare maka to damar da Allah ya baka ta ƙare. Saboda haka yasa Allah yake ta jarraba imaninka, ka tabbata zuciyarka tana kan imani, ka tabbata baka bar duniya ba face kana musulmi. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Allah ya gargaɗe mu, Allah ka samu iya. To don haka idan aka ce ita wannan bishiya an tsine mata, ma'anar a bayyane take. Shi yasa Allah ya fassara a nan, ko da yake wancan guri da ya ce ya la'ance ta yana suratul Isra'i, amma a nan sai Allah ya bayyana dalilin la'antar ita wannan bishiya ta wuta azzaqum, ya ce innaha shajaratun takhruju fi aslil jahim, saboda bishiya ce da take fitowa daga ƙasar wuta. Idan aka ce aslun nari, ƙasan wuta, ba'idun min rahmatillahi, kaga yayi nisa daga rahamar Allah. Shi yasa aka ce tsinanniyar bishiya. Duk abin da yayi nisa daga rahamar Allah shi ake ce ma tsinanne. Saboda haka ita wannan bishiya ta yi nisa daga rahamar Allah, wannan dalilin yasa Allah ya la'ance ta. Sannan in ka duba, ba a wuri guda Allah ya magana game da wannan bishiyar ba, saboda bishiya ce babu shakka wanda al'amarin ta muninsa ya kai iyaka. Allah ka mana tsari da ita. In ka dawo suratul waqi'a aya ta 51 zuwa 53, Allah ya magana akan ita wannan bishiya. Summa innakum ayyuha dhalluna almukazzibun, ku batattun nan da kuke ƙaryata wa'azi, la'akiluna min shajarin min zaqum. Allah ya ce lallai ne sai kun ci daga bishiyar zaqum. Kaga Allah ya alkawari, saboda ka duk kafiri sai ya ci wannan bishiya. Kuma Allah ya ce famali'una min halbutun, za ku maƙa da cikin ku da wannan bishiyar. Kaga kuma nau'in azaba da Allah ya sa, saboda ɗan aljanna baya ƙoshi, amma ɗan wuta zai ƙoshi, yana ƙoshin kuma zai ji cewar yana jin yunwa. Saboda haka sai ya zama azaba ce gare shi. Ba inda zaka ji an ce ‘yan aljanna suna cika cikinsu, amma kaga ‘yan wuta fa Allah ya ce famali'una min halbutun. In ka dawo suratul Dukhan, Allah maɗaukaki ya ce inna shajarata zaqum ta'amul asim. Bishiyar zaqum abincin masu laifi ne, saboda haka ba kafiri kadai ba, duk wanda ya shiga wuta abincinsa kenan. Sai Allah ya ce kalmuhuli, kamar narkakken ƙarfe ne, ya gale fil butuni, yanda yake tafasa a cikin dan wuta. Kaga da kansa Allah yake bayyana azabar wannan bishiya. Idan mutum ya ci bishiyar, kana cin abu saboda ka samu kwanciyar hankali, Allah ya ce ina, tafasa yake a cikin mutum idan mutum ya ci. Kuma sai Allah ya gaya mana irin tafasan, ya ce ka galiyil hamim, yanda ka san tafasasshen ruwa, haka nan wannan ɗan icen yake yamutsi a cikin mutum. Kafiri yana jin yanda cikinsa yake wato yake tafasa saboda wannan ice da ya sha, da ya ci. Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da ya karanta wannan aya suke cewa kaifa yakunu fin nari shajara wa naru tahriqu shajar, ta yaya za a ce bishiya ta fito a cikin wuta alhali wuta na kona bishiya? To babu shakka Allah ya tabbatar da wannan, kuma bai bar annabi ya yi bayani game da ita ba, don magana da aka samu daga manzon Allah hadisi ɗaya ne tak ya inganta, amma duk sauran bayani game da wannan bishiya Allah shi ya yi da kansa. Allah ya tabbatar mana ita wannan bishiya tana da abubuwa guda uku. Na ɗaya, ba ta da kyan gani. Na biyu, ba ta da daɗin ƙarni.
Sannan na uku, ba ta da daɗin ɗanɗano, ganinta ba kyau, ƙarni take, sannan kuma ga ɗaci. Bishiya ce ta azabar Allah. Saboda haka yasa aka samu hadisin manzon Allah, riwayar Abdullah bin Abbas, lokacin da annabi ya karanta, yanzu abin da zai baka tsoro ma, sai da annabi ya karanta aya ta 102 ta suratu Ali Imran: ya ayyuhallazina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi, ya ku waɗanda suka yi imani, ku kiyaye Allah yanda ya cancanta a kiyaye shi, wala tamutunna illa wa antum muslimun, kar ku yadda ku mutu face kuna musulmai. Sai da annabi ya karanta wannan, sannan sai ya magana akan wannan bishiya. Saboda me? Idan akwai wata azaba ta lahira wanda manzon Allah ya ji tsoronta ga ɗan adam, to tana bayan azabar wannan bishiya ta zaƙo. Saboda haka yasa manzon Allah sai da ya karanta aya: ya ku musulmai, kar ku yadda ku mutu face kuna da imani. Idan in ka mutu da imani ka tsira, Allah zai kare ka. Amma idan mutum bai mutu yana musulmi ba, babu shakka yana jiran wata azaba mai girma a gabansa. Allah ka tsare mu. To da annabi ya karanta wannan aya sai ya ce lau anna qatra min az-zaqum, da a ce za a matse ɗigo ɗaya na ruwan ɗan icen zaƙum, a matse ɗigo ɗaya, in ji manzon Allah, qutirat fi dari duniya, a matso wannan ɗigo a zuba shi a teku, misali ɗigo ɗaya na wannan bishiya a sa shi a teku, manzon Allah ya ce la'afsadat ala ahli duniya ma'aishahu. Duk duniya duk abin da ka ci ba za ka iya haɗe shi ba, saboda ɗigo ɗaya na ɗan wannan itaciya ɗin. Ka san ko bala'in ya kai. Idan aka ce an matse ɗigo ɗaya ma ruwa ko abincinmu na duniya, manzon Allah ya ce ba za mu iya cin komi ba. Wannan ɗigo ɗayan zai gurɓata duk abincin duniya. To bayan manzon Allah ya faɗi wannan shine sai annabi ya ce fa kaifa biman yakunu ta'amuhu. To kai tunani, yaya kuma mutumin da aka ce abincin shi kenan da'iman a zaman da zai yi a wuta? Allah ka tsare mu. Wannan hadisin yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 5250. Saboda haka bishiyan zaƙum Allah ya la'ance ta, saboda haka babu wani alkhairi a tare da ita. Gashi tana da nisa, wato ƙasan wuta take. Na biyu, sannan ba ta da daɗin ɗanɗano, kamar yadda manzon Allah ya ba da misali. To sai Allah ya gaya mana kuma ganinta ma ba shi da kyau. Me ya ce?
طلعها كأنه رؤوس الشياطين.
Tal'uha, annabi ya ce nononta, wato inda ‘ya'yanta suke taruwa, shine ake nufi da tal'u. Don haka akan ce tal'un nakhli, shine inda nonon wato dabino yake. Zaka ga ta fitar da nonon wanda a jikinsa ne ake samun ‘ya'ya. To shine Allah ya ba da misali da ita wannan bishiya. Kaga kenan tana da ‘ya'ya bishiyan. Ita wannan bishiya ‘ya'yan da ke jikinta, ya ce in ka gansu ka annahu ru'usu shayatin, kamar kawunan shaidanu ne. Kaga kenan ganinta ma ba shi da kyau. To nan gurin shi ke nuna maka mujizar Alkur'ani. To malamai suna kiran irin wannan misali ana ce mai at-tashbihul wahami. At-tashbihul wahami shine za a kamanta maka abin da baka taba sani ba kuma baka taba gani ba, amma ana so ka suranta. An kamanta maka wani abin da baka san shi ba. Idan Allah ya ce nonon wannan bishiyar yana kama da kawunan shaidanu, ai ba mu taba ganin shaidan ba bare mu gane kan. Allah ya ga baka misali, amma kuma bai gaya maka ga abin da zaka iya surantawa ba. To wannan shi ake ce ma at-tashbihul wahmi. In ka dubi tafsirin Ibn Kasir ya ce inna ma shabbahaha bi ru'usi shayatin. Allah ya kamanta wannan bishiyar, ya ce tana kama da kawunan shaidanu, wa illam takun ma'rufa inda al-mukhatabin. Alhali waɗanda ake ba su misali ɗin ba su san yadda kan shaidan yake ba. Li'annahu qad istaqarra fi nufusi anna ash-shayatin qabihatul manzari. Nan ma sai ya zama jarabawa ce ga mumini. Allah ya baka misali, dama ya gaya maka akwai iblis, ya gaya maka akwai iblis, akwai shaidanu, kuma shaidanu halittu ne na banza, babu alheri a tare da su.
Baka taba ganin Iblis ba, amma mun yadda. To sai Allah ya ce ita wannan bishiyar nononta kamar kawunan shaidanu. Ai baka taba ganin Iblis ba, ka yadda da shi. To wannan misalin ma Allah yana nuna maka ne, wato babu wani mummunan abu da ya kai munin bishiyar azzaƙum, saboda bishiyar azzaƙum tana kama da kawunan shaidanu. Idan duk abin da aka kamanta shi da Iblis, kaga muninsa ya kai makura. Ko da baka taba gani ba, Allah yana tabbatar maka wato wannan bishiyar muninta ya isa, ya kai tsanani. Fattashbihu huna tashbihun bima yutakhayyalu fikran. Saboda ka shi Allah ya kamanta maka ne ka yi tunani kurum, la bima yu'lamu hissan, ba wai saboda an taba gani ba. Allah ya ba da misali da kawunan shaidanu don ka gane bishiyar ba ta da kyau, don duk abin da aka danganta shi da shaidan ba shi da kyau, za ka samu mummuna ne. In ka dubi hadisan manzon Allah, duk sa'ilin da ka ga annabi ya kamanta abu da shaidan, to wannan abin za ka ga mummuna ne. Saboda ka yasa da yake ana so a kamanta munin bishiyar zaƙum, sai Allah ya kamanta da kawunan shaidanu, ko da mutum bai taɓa ganin su ba. Allah ka mana tsari da ita. Me Allah ya ce?
فإنهم لآكلون منها فمالئون منها البطون.
Allah ya ce fa innahum tofasu, waɗanda suka shiga wuta, la'akiluna minha, lallai za su ci daga wannan itaciyar zaƙum. Bayan sun ci, famali'una min halbutun, lallai ne su masu makare cikinsu ne da wannan bishiya. Wannan yana daga cikin nau'in azaban da Allah ya musu, kamar yadda wannan aya ta zo a suratul waqi'a. Kaga ya nuna in sun ci sai sun ƙoshi. Abinda Allah yake karantar da mu a nan, inna Allah yu'azzibu ahlan nari bil akli min hadhihi shajara. Allah zai yi azaba ga 'yan wuta, abincinsu shine wannan bishiya. Bi kaunihim, azabar da kuma Allah zai musu shine ba za su taɓa ƙoshi ba, babu ƙoshi. Amma fala ya'kuluna minha bi qadari darura, ba kamar duniya ba ne da zaka ci abinci gwargwadon yanda zai riƙe maka jiki. Su waɗannan ci za su riƙa yi, ba za su ƙoshi ba. Za su yi ta cin wannan ɗan icen, amma kuma cin ba za su ƙoshi ba. Fala ya akulu minha bi qadari darura kama ya akulu al-mutarr min al-maita bi qadari darura, walakin ya'kuluna aklan lam yamla'u butunahum. Za su riƙa cin wannan ɗan ice, sun cikin su ya cika, amma ba za su daina ba. Kullama faragal batnu qalilan akalu. Saboda ka yasa da zaran sun makare cikin, gashi cikin azaba ne, ɗan lokaci kaɗan sai su ji yunwa, sai su sake dawowa. Shi yasa wato nau'in cin abincin ma gare su azaba ne, kuma azabar ba ta ƙare a nan ba. Me Allah maɗaukaki ya ce?
ثم إن لهم عليها لشوبا من حميم.
Summa inna lahum alaiha, sannan bayan sun ci wannan ɗan itaciyan suna da shauban, suna da wato surki min hamim, na tafasasshen ruwa. Saboda ko a duniya ka ci abu mai ɗan tauri, kana buƙatar ruwan da zai tafi da shi. To idan sun ci ɗan icen, Allah Maɗaukaki ya ce za su garwaya, shi ne la shauban la khalton, za su garwaya abin da suka cin da ruwa. Wani irin ruwa? Sai Allah ya ce hamimin tafasasshe. Wannan ya zo a suratu Muhammad aya ta 15. Allah ya ce wasu kuma an hamiman faqatta'a am'a'ahu. Za a shayar da su tafasasshen ruwa, wannan tafasasshen ruwan zai yayyanke hanjin cikinsu. Wannan a suratu Muhammad. Mimma yadullu ala annahum idza akalu atishu. Saboda haka ya gwada cewa ita wannan bishiya idan aka ci 'ya'yan itatuwanta tana sa kishi. Idan mutum ya ji kishi, wa idza atashu lam ya'tihim al-ma'u fil hali. Yana daga nau'in azaban da Allah yake ma 'yan wuta. Idan sun ci wannan ɗan icen zai sa musu kishi. To idan kuwa mutum yana jin kishi, Allah ba zai bashi ruwan da wuri ba. A'a, ba za a bayar da wuri ba. Suna buƙatar ruwa, ba za a ba su ba. In ka dubi suratul Kahfi aya ta 29, wa in yastaghithu, sai sun nemi agaji. Gashi sun ci ɗan icen, suna buƙatan ruwa, Ba ruwa a kusa, saboda haka sai sun nemi agaji. Wa in yastaghithu, kaga shine wato sharadi ne, ba ma za a ba su ruwan zafin ba sai sun nemi agaji. Wa in yastaghithu yugasu bima'in kalmuhli yashwil wujuh. Lokacin za a ba su wani tafasasshen ruwa, shi wannan tafasasshen ruwan, manzon in Allah ya ce tafasashi tana narka fuska idan aka kara wannan ruwan a fuska, wato tana narka fuskar mutum. Shi yasa Allah ya ce yashwil wujuh, yana babbake fuska saboda zafin shi. Kaga kenan zafin wannan tafasasshen ruwan ba irin na duniya ba. Na ɗaya za su ci wannan ɗan ice, na biyu za su ji kishi, za su nemi ruwa, ba da a ba su ba sai ya zama azaba gare su, kishin ya zama azaba gare su, sai sun yi ta neman agaji, sannan sai Allah ya ba su agaji da tafasasshen ruwa. Shi ne yasa saboda tsabar zafin ruwan a suratu Muhammad Allah ya ce faqatta'a am'a'ahu, wannan ruwa yana yanyanke hanjin cikinsu. Wato idan sun buƙaci ruwa ba za a ba su ruwan bi sur'atin da sauri ba, bal yastaghithuna wa yad'una an ya'tiyahum ma'un yubridu alaihim lahibal atash. Za su yi ta buƙatar a ba su ruwa wanda zai kashe musu zafin kishi. Walakin idza u'tu hazal ma, idan aka ba su wannan ruwan, yu'tunahu shauban min hamim, wato ruwa ne tafasasshe, ma'un Harun hararatan azima, tafasan shi ya wuce tunanin ɗan adam. Wa hazal wahju bayyanahu Allah ta'ala, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana mana kama a suratu sajida, yana cewa kullama aradu an yakhruju minan nari u'idu fiha, kullama aradu an yukhriju minha u'idu minha. Duk sa'ilin da suka yi nufin za su bar wuta, Allah ya ce sai mu mai da su. Kaga kenan baya ga cewar azabar gata nan, sannan kuma babu ranar fita. Ba wai Allah ya haɗa bishiyar da wurin da za su sha ruwan a wuri ɗaya ba, suna da bambanci. Saboda haka idan sun ci ɗan icen suna buƙatar ruwa, sai a kai su wani guri. Shi yasa aya ta gaba mai Allah ya ce:
ثم إن مرجعهم لإلى الجحيم.
Summa inna marji'ahum la ilal jahim, sannan makomarsu wuta ce. Ashe kaga kenan ba wuri ɗaya ba ne inda bishiyar take da kuma inda ruwan zafin yake. Idan sun buƙaci ruwa wani guri ake kai su, amma dai za a dawo da su wannan wutar. To zaka ga wannan ayoyi daban-daban na Alƙur'ani wanda yake nuna cewar dai ba za su fita ba, domin idan aka ce summa inna marji'ahum la ilal jahim, makomarsu wuta ce, kaga kenan babu ranan fita daga wannan wutan har abada. Wannan yasa a suratul Nisa'i Allah madaukake ya ce innal ladina kafaru wa zalamu lam yakunillahu liyaghfira lahum wala liyahdiyahum tariqa. Duk wanda ya mutu yana kafiri da wanda ya mutu da zalunci, Allah ce innal ladina kafaru wa zalamu, kaga biyu ne. Duk wanda ya mutu da kafirci da wanda ya mutu da zalunci, Allah ba zai gafarta mishi ba. To sannan kuma wala liyahdiyahum tariqa, Allah ba zai nuna musu wata hanya ba a lahira illa tariqa jahannama, face hanyar wuta jahannama, khalidina fiha abadan, za su dawwama a cikin wannan jahannama din har abada. To sai Allah ya ce wa kana zalika ala Allah yasira, wannan abu ne mai sauƙi ga Allah. Allah ka tsare mu. Saboda ka yasa zalunci bala'i ne. Kar ka yi tsammani mutumin da ya mutu da zalunci Allah zai yafe mishi, ba zai yi ba. Allah baya yafe hakkin dan adam. Shi yasa Allah ya ce innal ladina kafaru wa zalamu. To a suratul Ahzab nan ma aya ta 64 zuwa da 5, inna Allah la'ana al-kafirina wa a'adda lahum sa'ira khalidina fiha abadan. Allah ya ce kafirai suna dawwama a cikin wuta har abada. Sai Allah ya ce la yajiduna waliyan wala nasira. Don haka babu wani mai taimakon mutum idan ya shiga wuta, babu wanda zai rage maka azabar Allah. In ka dawo suratul Jinni, wa man ya'si Allah wa rasulahu fa inna lahu nara jahannama khalidina fiha abadan. Allah madaukake ya ce fa inna lahu nara jahannam, Duk wanda ya kafurce ma Allah ya saba mishi, nan kuma kaga sabo ne. Saboda ka yasa duk abin da zai kai ka wuta ka guje shi. A suratul nisa'i alladhina kafaru wa zalamu, a suratul jinni man ya'si Allah al-ma'siya. Duk abin da zai kai mutum wuta yayi ƙoƙarin nisanta sa. Allah ka gafarta mana ka shirye mu. Sai mai Allah ya bayyana dalilin da yasa Allah ya bayyana dalilin da yasa yake wa ‘yan wuta irin wannan azaba. Ya bayyana mana, ya ce mene?
إنهم ألفوا آباءهم ضالين.
Innahum alfau aba'ahum, saboda sun tarar da iyayensu batattu. Mutum ne ya tashi sai tarar da iyayensa suna riƙe da wani addini, amma ya tabbatar addinin ba gaskiya ba ne. Me ya faru?
فهم على آثارهم يهرعون.
Mutum ya tarar da iyayensa batattu ne, fahum ala asarihim, amma sai suka nace za su bi gurbin iyayensu, yuhra'una, suna ma sauri, suna gudu, su masu ƙoƙarin riƙon al'adar iyayensu ne. Kuma ka tabbatar babanka dai batacce ne, saboda bata a bayyane take. Ka samu iyayenka ba sa kan addinin ƙwarai, sai ka ce a'a, ba abin da za ka yi face riƙe addinin iyayenka. Wannan shi yake nuna riko da al'adun gargajiya bala'i ne. Ka ce za ka riƙe al'ada ta gargajiya, to ba mamaki da kai da kakannin naka makomar ku ɗaya ne. Wannan ya zo a cikin Alkur'ani wuri daban-daban. Ai kaga Allah ya ce abin da yasa ya sa su a wuta saboda me? Sun tarar da iyayensu batattu, ya zama suna gaggawa ta bin gurbin iyayensu, gaggawa ma suke. Saboda haka in ka dubi duniya a yau, ba abin da ake ƙoƙari illa a raya al'adun gargajiya. Inda duk aka ga wani tsohon gunki to za a tada shi. Ba abin da ke tsada ma irin gumaka yanzu. A raya su, a duk wani abu na da al'adun kafirai a raya. Alhali Allah ya hallaka su ne saboda wani laifi da suka yi. Yanzu ɗan adam yana bankaɗo wannan sharrin, kaga yana bankaɗo ma kansa bala'i. In ka dubi Alƙur'ani za ka ga Alƙur'ani baya yabon mutum ya raya al'adar gargajiya, babu. Saboda ka sa alfahari da ƙabila ma haramun ne. Kana alfahari aini ƙabilan mu kaza, wannan haramun ne. Ka misali a suratul Zukhruf aya ta 23, Allah ya ce inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtadun. Mun tarar da iyayenmu suna kan wani hali, saboda haka mu akan wannan hali za mu tabbata. In ka dawo suratul Zukhruf, bal qalu inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala asarihim muhtadun. Mu za mu bi, wato in ma akwai shiriya to mu muna ganin addinin iyayenmu shine shiriya. Sai Allah ya ce wa kadhalika ma arsalna min qablika fi qaryatin min nazirin illa qala mutrafuha inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala asarihim muqtadun. Babu wata alƙarya, inji Allah Tabaraka wa ta'ala, duk wata alƙaryar duniya da Allah ya tura mai gargaɗi, to za ka samu mutanen wannan alƙarya suna cewa su al'adar iyayensu za su riƙe. Allah ya ce duk duniya. Saboda haka sun riga sun sani, don ba yadda za a yi ka ce baka san iyayenka batattu ne ko shiryayyu ba. Sun san iyayen nasu batattu ne, wa ma'a zalika baqau ala ma hum alai. Duk da haka suka ce su za su yi riko da al'adar iyayensu. Bal saru yusabiqun. Abinda Allah yake gaya mana a nan ba ma riko kadai ba, shi yasa Allah ya kawo kalmar yuhra'un. Allah ya fi kowa sanin abin da zai auku. Allah ya ce gaggawa suke, sauri suke su tarar da wata al'ada su rayata. Kuma wallahi in ka dubi duniya a haka ake a yanzu. Saboda haka nema ake a ga wace al'ada ce ta ɓace a rayata. Wai tamassakuna ashadda bima kana alaihi aba'uhum. Saboda haka duk abin da iyaye suka yi za a yi riko da shi sosai, alhali ba a sani ba iyayen nan da kakanni sun yi faɗa da Allah. Saboda haka yanzu ana ƙoƙarin sha'awar abin da suka aikata. Kaga kenan mutum yana sha'awar wanda ya yi faɗa da Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya gaya mana haɗari na Iblis, ya ce walaƙad
ولقد قبلهم أكثر الأولين.
Allah madaukake ya ce wa laqad dalla qablahum, kar ka ɗauka waɗanda suka ɓata kaɗan ne. Allah ya ce aksarul awwalin, aksaru mafi yawan mutanen farko ɓatattu ne, mafi yawa, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce a gaba,
ولقد أرسلنا فيهم منذرين.
Walaƙad arsalna fihim, kuma kar ka ɗauka Allah bai yi aike gare su ba. Allah ya ce mun aika musu munzirina, masu gargaɗi. Duk biranen duniya babu wata alƙaryar da Allah bai tura mata mai gargaɗi ba, wanda ya zo a suratu Fatir aya ta 24, wa in min ummatin illa khala fiha nadhir. Wa in min ummatin, Allah ya ce babu wata al'umma face an samu wani mai gargaɗi wanda ya shuɗe a cikinta, sai dai in kai baka sani ba. Duniya ta daɗe kuma Allah ya halicci mutane, kowace jama'a Allah ya ce sai da ya aika mata mai gargaɗi. Mai Allah ya ce?
فانظر كيف كان عاقبة المنذرين.
To sai Allah ya ce fanzur kaifa kana aqibatul munzirin, sai ka dubi yanda ƙarshen waɗanda aka musu gargaɗi yake kasancewa. In ka dawo suratul Ankabuti, ai Allah ya faɗi abubuwan da ya yi. Wato Allah ya gaya mana ma yanda ya hallaka mutanen farko, duk Alƙur'ani ya kawo labari. A suratul Ankabuti aya ta 40 Allah ya ce fa kullan akhazna bi zambihi, kowa mun kama shi da laifinsa. To sai Allah ya bayyana minhum man arsalna alaihi hasiban, daga cikin kafiran akwai waɗanda muka yi musu ruwan duwatsu. Wa minhum man akhadhathu sayha, wani kuma ƙara ce kawai ta hallaka shi. Wa minhum man khasafna bihi al-arda, wani kuma muka sa girgizan ƙasa ta hallaka shi, ƙasa ta nutsar da shi. Wa minhum man agraqna, Allah ya ce wani kuma mun nutsar da shi kamar Fir'auna. Kaga ya gaya mana yadda ya hallaka mutanen farko, hallakar daban-daban. Amma duk da haka sai Allah ya ce wa ma kana Allahu liyadhlimahum, kar ka ɗauka Allah ya zalunce su, walakin kanu anfusahum yazlimu, sai dai su ne suka cuci kawunansu. Saboda haka abin da yasa Allah ya faɗa mana wannan, saboda mai hankali ya yi la'akari da abin da ya auku ga mutanen farko. Ai shi yasa Allah ya ce fanzur fanzur kaifa kana aqibatul munzirin, ka dubi yanda ƙarshen waɗanda an musu gargaɗi ya kasance. Ai kaga Allah ya ba mu labari yaya ƙarshen su ya zama, azaba ce. To ashe ana karantar da mu ne saboda me? Tanbihul lil aqili ila an-nazar fi awaqib al mukazzibin. Kai mai hankali ka dubi yanda ƙarshen masu ƙaryata annabawa ya kasance. Kar ka yadda ka zama cikin masu ƙaryata manzannin Allah. Ka dubi yanda ƙarshen masu ƙaryata annabawa ya kasance. Saboda haka sai Allah ya ce a gaba,
إلا عباد الله المخلصين.
Wannan shi yasa malamai suke cewa ikhlasi shine garkuwan azabar Allah. Kaga Allah ya gaya mana ga azabar da zai ma 'yan wuta har zuwa ƙarshe, sai ce amma duk wannan azaban illa ibadallahi al-mukhlasin, banda bayin Allah masu tsarki. Wannan aya tana da hanyoyi biyu da ake karanta ta. Fafil ayati qira'atani, akan ce mata mukhlasin, akan ce mukhlisin da kasra. Kaga idan ya zo mukhlisin sai mai ikhlasi. Saboda haka duk mutumin da yake da ikhlasi, li ikhlasihim lillah, Allah ba zai sa makomarsa ta zama haka ba. Don haka ana buƙatar abubuwa guda biyu, ikhlasinka sannan kuma dacewa da tsarkakar Allah Tabaraka wa ta'ala. Ka yi ikhlasi kuma Allah ya karɓa. Idan Allah ya karɓa to sai ya tsarkake ka. Li'annahum akhlasul qasda lillahi azza wa jalla, sun tsarkake manufarsu ga Allah. Idan mutum ya tsarkake manufarsa ga Allah, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai tsarkake rayuwarsa a duniya da lahira. Ka tsarkake manufarka ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ilaihi alwajhu wal amal, da zuciyarka da aikinka ya zama kana yin su ne domin Allah.
Falam yaltafitu ila ma siwa Allah. Duk abin da za ka yi, ka daina waigen wani wanda ba Allah ba, ka riƙa tunanin Allah a gabanka. Idan sallah za ka yi, ka daina tunanin burge mutane. Duk wata ibadar da za ka yi, ka tsarkake zuciyarka. Al-insanul mukhlis lillah alladhi akhlasa qalbahu lahu. Idan mutum ya tsarkake zuciyarsa ga Allah, yuwaffaq, Allah zai datar da shi. Wannan ita ce ka'ida. Wannan bayanin Ibn Usaymin ne a tafsirinsa. Yace wa takunu adatuhu ibadatun. Saboda haka idan mutum yana da ikhlasi, zaka ga bai saba da komai ba sai ibada. Li'annahu da'iman ma Allah, saboda a koda yaushe kana tare da Allah, ko kai kadai ne zuciyarka ba ta rabuwa da Allah. Ya tafakkaru fi ayatillah, idan ma kai kadai ne tunanin ayoyin Allah kake. Wa da'iman yuhibbul qurba min Allah, a koda yaushe mutum yana ƙoƙari ya kusanci Allah. Fa yas'a ila an yakuna qawluhu wa fi'luhu. Saboda ka ƙoƙarinka kullum da maganarka da aikinka, wa tarkuhu, in ka bar abu ma, kulluhu lillahi azza wa jalla. Idan ka aikata abu kayi ne domin Allah, in ka bar shi ka bar shi ne domin Allah. Allah ya ce bayin Allah masu ikhlasi wannan azabar ba ta samun su. Allah ka sa gaba ɗaya muna ciki. To sai Allah ya ba mu misalin masu ikhlasi a tarihi don mu koyi da su. Allah ka samu iya. Me ya ce?
ولقد نادينا نوحا فلنعم المجيبون.
Yanzu Allah ya zai yi bayani, domin kaga a baya kaɗan Allah ya ce wa laqad dalla aksarul awwalin, ai mafi yawan mutanen farko sun ɓace. To zaka ce a'a, ya aka yi suka ɓace? Kuma Allah ya faɗa ya ce babu al'umma da bai aika mata manzo ba. To shine zai baka misali. Sai aka ɗauko misalin nan da manzo na farko, shine Annabi Nuhu alaihi salam. Arsalahu Allahu ila ahli al-ardi. Allah ya aiki Annabi Nuhu zuwa ga duniya karkab, manzo ne. To sai Allah ya ce wa laqad nadana Nuhun, haƙiƙa Nuhu ya kira mu, fala ni'mal mujibuna, ma dalla da masu amsa kiransa. Me yasa Allah ya datso magana daga gurin? Dan ya nuna maka duk mutumin da ke da ikhlasi, da ya roki Allah, Allah zai amsa. Daga nan duniya kenan kafin a je lahira. Domin a baya ya ce walaqad dalla qablahum aksarul awwalin, mafi yawan mutanen farko sun ɓace. To kar ka ɗauka duk duniya ce ta lalace, akwai bayin Allah na ƙwarai. Daga cikinsu akwai Annabi Nuhu. Kaga Annabi Nuhu ya kira Allah, kuma Allah ya ce madalla da zaman shi Allah mai amsa kiran Annabi Nuhu. Kaga yana tabbatar mana ya amsa addu'ar Annabi Nuhu. Kaga kenan in ka dubi suratu Nuhu, a suratu Nuhin, wa qala Nuhu rabbi la tazar alal ardi min al kafirin dayyara. Kaga addu'a ce ai. Annabi Nuhu yake roƙon Allah, ya Allah kar ka bar kafiri a doron ƙasa, innaka in tazarhum yudillu ibadaka. Saboda idan ka bar mutane kafirai ba su da wani amfani illa za su riƙa batar da bayinka, wala yalidu illa fajiran kafaran, sannan duk yaran da za su haifa su zama kafirai. Saboda haka tun da duniyar babu wani mumini, kafiri ba zai shiryu ba. In ya haifi ɗan ma kafiri ne, to me amfanin a ba su? Allah ka hallaka su. In ka dawo suratul Mu'minun, nan ma Allah ya ba da labari Annabi Nuhu ya roƙe shi, aya ta 26, qala rabbin surni bima kazzabun, ya Allah ka taimake ni domin kuwa sun ƙaryata ni. Kaga ya kira Allah kenan ko? In ka dawo suratul Qamar aya ta 10, fada'a rabbahu anni maglubun fantasir. Annabi Nuhu ya kira Allah, ya Allah an ci ƙarfina, shine maglubun. Allah an ci ƙarfina, ka taimaka min. Fa ajaba Allah, sai Allah ya amsa. Da ya amsa me ya faru? Wa najjaynahu.
ونجيناه وأهله من الكرب العظيم.
Wa najjaynahu, sai muka tseratar da Annabi Nuhu wa ahlahu da iyalansa min alkarbil azim, daga damuwa mai girma. Allah ya tseratar da Annabi Nuhu da iyalansa daga babban damuwa, wanda shi ke nuna maka Idan kai irin abin da Annabi Nuhu ya yi, Allah zai baka taimakon da ya ba mu Annabi Nuhu. Shi yasa Allah yake ba mu labarin su ai a Suratul Anbiya aya ta 76 zuwa da 7. Allah maɗaukaki ya ce wa Nuhan idh nada min qablu fastajabna lahu fanajjaynahu wa ahlihi min al-karbi al-azim. Kaga sai ya dace da yanda Allah ya kawo ana wa najjaynahu wa ahlihi min al-karbi al-azim. A Suratul Anbiya Allah ya ce fanajjaynahu wa ahlihi min al-karbi al-azim. Mun tseratar da Annabi Nuhu da iyalansa daga babban bakin ciki, babban damuwa. Allah ya kira wannan damuwa mai girma. Wa nasarnahu min alqaumi alladhina kazzabu bi ayatina. Muka bashi nasara akan mutanen da suka kareta ayoyinmu. Sai Allah ya ce innahum kanu qauma sau'in, sun kasance mutanen banza ne. Fa agraqnahum ajma'in, sai muka nutsar da su gaba ɗaya. In ka dawo Suratu Safati, nan kuma gaba mai Allah ya ce?
وجعلنا ذريته هم الباقين.
Waja'alna zurriyatahu, sai muka saka zuriyar Annabi Nuhu, humul baqina, su kadai suka tabbata. Saboda haka yasa idan ka zama waliyin Allah, ba ka da tsoro a duniya, ba ka da kuma tsoro a kiyama. Allah zai tsare maka gabanka da bayanka, alkawarin Allah ne. Saboda haka yasa Allah da ya tashi tsara Annabi Nuhu, sai ya zama duniya karkab duk wanda ka gani zuriyar Annabi Nuhu ne. Su waɗancan kafirai Allah ya riga ya hallaka su. Ana ce ma shi yasa ake kiran Annabi Nuhu alaihi salam al-abu sani, don al-abul awwal shine Annabi Adam. Babanmu na farko shine Annabi Adam, babanmu na biyu shine Annabi Nuhu. Me ya dalili? Al-abul awwal Adamu alaihi salatu wassalam, al-abu Thani Nuhun alaihi salatu wassalam. Annabi Nuhu alaihi salam, bayan ruwan tufana babu wani ɗan adam da ya hayayyafa sai zuriyar shi. Shi sa Allah ya ce waja'alna zurriyatahu humul baqi. Mun saka zuriyar Annabi Nuhu su ne kadai suka tabbata, sauran 'yan adam Allah ya halaka su. Saboda haka yasa zaka ji Turawa archaeology sun tono wani ƙashin kai na wani mutum ba a taɓa ganin irinsa ba, sai su ce maka na gwaggon biri ne, ko ba gaskiya ba ne. Akwai mutanen da suka yi zamani da Annabi Nuhu, Allah ya hallaka su, babu ragowansu a doron ƙasa a yau. Saboda haka zuriyar Annabi Nuhu suke ta hayayyafa. Amma in za ka ga akwai bambanci da Annabi Ibrahim. Shi Annabi Ibrahim ba a kiransa Abul bashariya. Annabi Nuhu, Annabi Adam, kowannensu ana kiransa Abul bashar. Amma idan Annabi Ibrahim ne fa, sai a ce Abul anbiya'i, baban annabawa. So kaga da bambanci da Annabi Nuhu da kuma Annabi Adam. In ka dawo Suratul Hadid aya ta 26, Allah yake cewa wa laqad arsalna Nuhan wa Ibrahim wa ja'alna fi zurriyyatihim an-nubuwwata wal kitab. Kaga ya gwada, ya nuna cewar bayan Annabi Nuhu sai Annabi Ibrahim. To Annabi Ibrahim kuwa ƙarƙashinsa ne duka annabawa suka bayyana. Fa minhum muhtadin wa kasirun minhum fasiqun. To bayan Allah ya tabbatar mana kyautar da ya ma Annabi Nuhu alaihi salam, ya amsa addu'ar Annabi Nuhu, ya tsare shi daga damuwar duniya, ya tabbatar da zuriyarsa suke tabbata, su suka wanzu a doron ƙasa, sai Allah ya ce me?
وتركنا عليه في الآخرين.
Wa tarakna alaihi fil akhirin, kuma muka bar yabo gare shi, abqaina lahu sana'an hasana, aka bar kyakkyawan yabo ga Annabi Nuhu ga mutanen ƙarshe. Saboda haka zuwa yau zaka ga sunan Annabi Nuhu duniya ta san shi. Bayahude ya san Nuhu, Kirista ya san Nuhu, Musulmi ya san Nuhu, kowa yana yabon Annabi Nuhu alaihi salam, babu mai kushe masa. Kaga kenan Allah ya bar kyakkyawan yabo ga Annabi Nuhu alaihi salam. Kai zaka ce to wannan kuma fa? Na'am, idan Allah ya bar maka kyakkyawan yabo, duk sa'ilin da ake yabon ka lada kake samu, lada za ka samu a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda tabbatar da albarkan da Allah ya ba mu Annabi Nuhu, sai Allah ya ce me?
سلام على نوح في العالمين.
Allah madaukake ce salamun ala Nuhin, Tsira ta tabbata ga annabi Nuhu alaihi salam fil alamin, wato ga talikai. Ma'anar wannan kalma ta salam, inna Allah sallamahu min alqawadih, Allah ya tsare shi daga dukkan wata damuwa, shine salamun. Allah ya tsare annabi Nuhu daga dukkan wata damuwa da baƙin ciki. Wa halla mahalla hadhihi alqawahid min albashar, a maimakon damuwar sai Allah ya cike gurbin damuwan da yabo. Shi yasa yake cewa wa tarakna alaihi fil akhirina, Allah ya saka yabo ga annabi Nuhu alaihi salam. Fa jama'a lahu baina amrayn, saboda haka Allah ya hada abubuwa guda biyu. Na ɗaya, Allah ya yi yabo ga annabi Nuhu, ya yi yabo gare shi. Idan aka ce salamun ala Nuhin, maganar Allah ne. Allah yake cewa aminci ya tabbata ga annabi Nuhu alaihi salam. Allah ke tabbatar da aminci ga annabi Nuhu, kaga wannan yabo ne ga annabi Nuhu. Na biyu fa, Allah yana tabbatar da ya kuɓutar da annabi Nuhu alaihi salam, wato ya tseratar da shi daga dukkan fitina da bala'i wanda annabi Nuhu ya fargaban aukuwa gare shi a rayuwarsa. Duk abin da zai iya cutar da annabi Nuhu alaihi salam, Allah ya kuɓutar da shi. Yasa ya ce fil alamin, a duniya gaba ɗaya idan akwai wani abin da yake cutar da mutum, to shi annabi Nuhu alaihi salam Allah ya tsare shi. Wa ala hadha fa yakunu amman yuradu bihi al-khas. Da aka ce salamun ala nuhin fil alamin, wato ana nufin Allah ya kuɓutar da annabi Nuhu alaihi salam a duniya gaba ɗaya. Wannan fassara guda kenan. Sannan akwai waɗanda ke ganin wato amincin nan da annabi Nuhu ya samu ya mamaye duniya, saboda haka gabas da yamma, kudu da arewa, za ka ga mutane suna yabon annabi Nuhu alaihi salam, babu wanda yake kushe masa. To shin wannan kyautar ta tsaya ga annabi Nuhu shi kadai? Me Allah ya ce?
إنا كذلك نجزي المحسنين.
Allah ya ce inna kazalika, yanda muka saka ma annabi Nuhu, najzil muhsinina, muke saka wa masu kyautatawa. Kaga Allah ya ce duk wani mai kyautatawa haka Allah zai saka mishi. Me ake nufi da kyautatawa? Ai annabi ya fassara mana kyautatawa shine ikhlasi. Ta ina aka samu wannan fassara? Ya zo ta hadisin mala'ika Jibrilu. Ranar da mala'ika Jibrilu ya zo majalisin manzon Allah, ya rikida ya zo mar a matsayin wani baƙo ba ɗan gari ba, ya zauna a gaban manzon Allah, ya ma annabi tambaya, akhbirni anil islam, akhbirni anil iman. Sai ya ce ma huwal ihsanu? Ya ce ma annabi menene ihsani? Sai manzon Allah ya ce an ta'budallaha ka annaka tarahu, ka bauta ma Allah kamar kana ganinsa, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. In baka ganin Allah, ka kaddara Allah yana ganinka. Wannan hadisin yana Sahih Bukhari, babu su'ali Jibrilu nabiyya sallallahu alaihi wasallam anil iman, shine hadisi na 50. Yana Sahihu Muslim, babu bayanil iman wal islam wal ihsan, yana daga cikin hadisai na farko da al-Imam Muslim ya kawo, shine hadisi na 9 zuwa na 10. Kaga manzon Allah ya fassara mana abin da ake nufi da al-ihsan, ka bauta ma Allah kamar kana ganin shi. Me yake nufi kenan? Ai ka bauta ma Allah kamar kana ganin sa shine al-ikhlas. Don haka idan Allah ya ce kazalika najzil muhsinin, kamar haka muke sakawa masu kyautatawa, ma'anarta kamar haka muke sakawa masu ikhlasi. Saboda haka duk mai ikhlasi yana samun taimakon Allah daga duniya har zuwa lahira. Ibn al-Qayyim al-Jawziya yayi magana game da ikhlasin nan a littafansa daban-daban, kamar misali littafin Madarijus Salikin a juz'i na 2 shafi na 92, ya ce al-ikhlas, abin da ake nufi da ikhlasi, Allah taqluba ala amalika shahidan ghayra Allah. Idan zaka yi aiki, ka daina tunanin wani ya ga aikin in ba Allah ba. To amma zaka lura mutane da yawa idan ma zai ba da kyauta ba zai so ya bayar shi kaɗai ba, sai ya tabbata mutanen unguwan suna kallo, ce kai zo da Allah, ka yi cefa na yau, to ga wannan. Kaga babu ikhlasi. Abin nufi duk aikin da za ka yi, kar ka nemi wani mai shaida in ban da Allah. Sallah ce, azumi ne, ibadar da kake na zikirin Allah, zuciyarka kada ta ƙudurta, kada ta yi sha'awar ganin wani in ba Allah ba.
Wannan shine ikhlasi. Yace wala mujaziyan siwahu, kuma kar ka nemi wani ya saka maka banda Allah. Wannan shine ta'arifin ikhlasi mafi inganci. Da za a tambaye ka me ake nufi da ikhlasi, sai ka kawo fassarar Ibn al-Qayyim al-Jawziya. Me ake nufi da ikhlasi? Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce kada ka nemi mai shaida ga aikin ka face Allah, kuma kar ka nemi mai sakayya gare shi face shi. Saboda haka idan har za ka yi wani aiki a zuciyarka kana fatar ka samu wani abu ba yardan Allah ba, to wani aikin babu ikhlasi. Saboda haka yasa ikhlasi yana da wahalan gaske. Yana cewa Ibn al-Qayyim al-Jawziya, la yakunu al-abdu mutahaqqiqan. Ai da kake sallah kana cewa iyyaka na'budu, Allah kai muke bauta. Sai Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce a'a, wannan bautan da ka faɗa bai tabbata ba sai an samu abu biyu, al-ikhlas wal mutaba'a. Kayi abun don Allah, sannan kuma kayi shi daidai karantarwan manzon Allah, to wannan fatiha ka tayi kenan. Iyyaka na'budu, kai muke bauta, sai a dubi bautanka, haka manzon Allah yayi. Idan haka annabi yayi, ka samu ɗaya. Na biyu, kayi bautar domin Allah. Idan kayi bautar domin Allah to shikenan, sai Allah ya karɓa. Saboda haka abubuwa guda biyu ɗin nan sharadi ne. Duk wani aiki dole ya dace da karantarwar manzon Allah, kuma dole a samu ikhlasi ga wannan aiki kafin mutum ya ci moriyarsa. Saboda haka idan Allah yake cewa inna kazalika najzil muhsinin, kamar haka muke sakawa masu ikhlasi, kaga ya gwada cewar ba annabi Nuhu kaɗai ba ne, tunda an ce kazalika. Me yasa Allah ya karantar da mu? Wallahi a yau in mun yi irin abin da annabi Nuhu ya yi, Allah zai saka mana yanda ya saka ma annabi Nuhu. Shine ma'anar wannan kalma da Allah ya ce inna kazalika najzil muhsinin, kamar haka ne muke sakawa masu kyautatawa. Hakanan akwai bayanin sa da ya taho a littafin Madarijus Salikin, yana juz'i na 3 shafin 330, ya ce man ta'ammala shari'ata fi masadiriha wa mawaridiha alima irtibatu a'mali jawarih bi a'mali qulub. Duk wanda zai yi nazarin shari'ar musulunci zai gane cewa wato da shari'a aikin jiki da aikin zuciya suna da alaka. Shi musulunci bai bambanta aikin zuciya da aikin jiki ba. Wa annaha la tanfa'u biduniha. Saboda haka duk aikin da zaka yi da jikinka ba zai ba da amfani ba sai idan zuciyarka tana da tsafta. Wa anna a'malal qulubi afrad ala al-abd min a'malil jawarihi. Kai zaka ɗauka kamar sallah, azumi, zakka, hajji sun fi wahala. Abin da ya fi zama farilla gare ka shine aikin zuciya. Aikin zuciya ya fi zama farilla akan ɗan adam fiye da aikin jiki, saboda idan zuciyar bata gyaru ba, Allah ba zai karɓi aikin jikin ba. Saboda haka yasa hal yumayyizul mu'min anil munafiq, yumayyizul mu'min anil munafiq, me ke sa a bambanta mumini da munafiki? Illa bima fi qalbi kulli wahidin min al a'mali. Ai idan ka ji an ce wani munafiki ne, ai ta gefen aiki bai bambanta da mumini ba. Saboda ka samu suna sallah, suna azumi, ba mamaki munafikin ma yafi muminin yawan sallah, ba mamaki. Amma ta ina suka bambanta a wurin Allah? Ta zuciya ne. Saboda haka yasa zuciyan nan mu gyara ta shine mataki na farko. A littafin Bada'i'ul Fawaid yana mujallal na 3 shafi na 224, Ibn al-Qayyim ya ce a amalul qulubi hiya al-aslu. Asali abin da aka fi so da kai shine ka gyara ayyuka na zuciya. Wa a'malul jawarihi taba'un wa mukmila. Idan ka gyara zuciya to aikin jiki shi yake biyo baya, aikin jiki shi yake kammala ibadarka. Wa inna niyyata bi manzilati ruhi. Saboda haka yasa niyyar mumini sai ta zama tana daidai da rai. Idan aka ce wannan mumini ne, to babu shakka wato niyyarsa tana kamar rai ne ga jiki, domin idan babu niyya babu aiki. Saboda haka yasa abubuwan da suka zo a cikin waɗannan ayoyi ya kamata a ce mun kiyaye su. Da farko Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar mana masu ikhlasi Ba sa shiga azabar Allah a ranar tashin kiyama. Allah ka samu dace da wannan. Shi yasa ya ce illa ibadallahi al-mukhlasin. Wannan illa istisna'i ne. Allah yana cire masu ikhlasi, ba za su shiga azabar Allah ba. Allah ka taimake mu mu iya ikhlasi. Na biyu, duk wanda ya kasance ya yi ikhlasi, to Allah zai saka masa daga duniya zuwa lahira. Shi yasa ya ba mu misali da Annabi Nuhu alaihi salam. Bayan ya gama ba da misali da Annabi Nuhu, ai akwai abin da ya faɗa, ya ce mene?
إنه من عبادنا المؤمنين.
Lallai Annabi Nuhu yana cikin bayinmu masu imani. Me Allah ya ce a ƙarshe?
ثم أغرقنا الآخرين.
Allah ya ce summa aghraqna al-akharina, sai muka nutsar da saura, in ji Allah Maɗaukaki. Allah ya ce ya nutsar da saura, wato duk wani ɗan adam da yake duniya in banda Annabi Nuhu da zuriyarsa ɗin nan, Allah ya nutsar da saura. Allah ka tsare mu daga azabarka. Saboda haka a nan me zai taimaka mana mu dace da irin waɗannan abubuwa da Allah Maɗaukaki ya bayyana? Malamai suka ce abubuwa guda uku ne. Na ɗaya, istihdaru muraqabatillahi tabaraka wa ta'ala. Ya za a yi ka zama mai ikhlasi har ka samu irin waɗannan falala da Allah ya ƙirga? Sai aka ce matakin farko shine matakin almuraqaba. Almuraqaba shine ka ringa tsaron imaninka, kana gadinsa. Yanda ka san zaka ɗauko mai gadi ka sa a gida, to haka zaka ringa tsare imaninka. Idan mutum yana tsaron imani, to shi ake cewa almuraqaba. Wannan tsaro na imani shi zai taimaka ka cimma martaba ta ikhlasi. To saboda Allah ya taimake mu, shi yasa a cikin Alqur'ani ya kawo mana Suratul Fatiha ta bayanin Ibn al-Qayyim Jawziya. Saboda me? Saboda ya zamanto mataki na biyu shine na addu'a. Matakin farko al-muraqaba. Duk inda shaidan zai shigo maka, kar ka yadda. Duk abin da zai iya bata maka imani, kar ka yadda da shi. Mu ringa tsare imaninmu, muna gadinsa. Na biyu, mu haɗa da addu'a. Don in babu addu'a ba za ka iya nasara ba. Shi yasa aka ce inna kadhalika, wato yake cewa illa ibadallahi al-mukhlasin, sai dai bayin Allah waɗanda an tsarkake. Domin idan Allah bai tsarkake ka ba, za ka iya tsarkake kanka ba. Saboda haka abu na farko shine gadin imani. Abu na biyu, mu riƙa roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan yasa Allah ya sa mana wannan addu'a a cikin Fatiha: iyyaka na'budu, kai muke ƙoƙarin bauta ma, wa iyyaka nasta'inu, taimakonka muke ta nema, saboda in baka taimaka mana ba, ba za mu iya bautan ba. In Allah bai taimaka maka ba, ikhlasin ma ba za ka samu ba. To saboda haka daga cikin abin da ke iya sa mutum ya samu ikhlasi akwai addu'a, wanda ya zo ta hadisin Abu Musa al-Ash'ari da yake ba da labari wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi huɗuba ga sahabbai. Manzon Allah ya yi masahabbai huɗuba, sai ya ce, ya ayyuhan nasu, manzon Allah ya ce, ya ku mutane, ittaqu shirka, ku kiyaye shirka ga Allah, fa innahu akhfa min dabibin namli, saboda hanyar shirka ta fi ɓuya akan hanyar rarrafe na tururuwa. A ce ka nuna hanyar kiyashi abu ne mai wuya, tunda baka iyawa. Sai Annabi ya ce to ɓuyan hanyoyin shirka ya fi haka. Faƙalar lahu man sha'a an yaqul, sai aka samu wani sahabi ya ma Annabi tambaya, kaifa nattaqihi wa huwa akhfa min dabibin naml ya Rasulullah? Ta yaya za mu kiyaye abin da yake ɓoyayye, ɓuyarsa ma ta fi tafiyar tururuwa, ya za a yi mu iya kiyaye shi? Sai manzon Allah ya ce, eh, dama ba za ku iya ba sai da taimakon Allah. Ga addu'an da za ku riƙa yi, ku riƙa cewa Allahumma inna na'uzu bika an nushrika bika shay'an na'lamuhu wa nastaghfiruka lima la na'lam. Irin wannan addu'a ya kamata musulmi ya haddace, ya riƙa yin sa a koda yaushe. Don kai kana tsammanin ibadar ka an karɓa, ba mamaki ba a karɓa ba saboda shirka ta shigo. Allah bai karɓan aiki sai wanda ya zamanto mai ikhlasi. To kana neman tsarin Allah, kar kai shirka da Allah alhali kana sane.
Kuma kana neman gafaransa akan shirkar da kai baka ma sani ba. Kaga annabi ya koya masa sahabbai addu'a, ga kuma addu'a da take cikin suratul Fatiha. Idan mutum ya riƙe wannan addu'a, ana fatan Allah zai taimake shi ya iya cimma ikhlasi. Sannan akwai addu'an Sayyidina Umar bin Khattabi, Allah ya kara masa yarda. Wannan addu'ar Sayyidina Umar yana cewa: Allahumma ij'al amali kullahu salihan. Ya Allah, ka saka aiki na duka ya zamanto ingantacce. Waj'alhu liwajhika khalisan, kuma ka saka aikin na nawa gaba ɗaya ya zamanto mai ikhlasi. Wala taj'al li ahadin fihi shay'an, Allah kar ka sa wani ya samu rabo a cikin aikina. Saboda idan mutum yayi riya, to kaga wani ya samu rabo a cikin aikinsa. To wannan ya zo a cikin Aljawabul Kafi. Ibn al-Qayyim Jawziya ya kawo addu'an nan ta Sayyidina Umar. Wannan addu'a ce mai albarka, manyan malamai suna haddace ta saboda tana daga cikin addu'o'i da aka samu daga manyan waliyan Allah. Sayyidina Umar yana wannan addu'a, shine Ibn al-Qayyim Jawziya ya sa a littafinsa Aljawabul Kafi, yana juz'i na farko shafi na 132. Haka nan Ibn Taymiyyah shi ma ya saka shi a littafin Majmu'u Fatawa, yana mujallal na 3 shafi na 124. Wala budda min ibadatihi min aslaini, shine sai Ibn Taymiyyah ya ce bautar Allah ba ta karbuwa dole sai ta samu asali biyu, asali biyu. Ahaduhuma, na ɗaya, ikhlasu dini lillah, a tsarkake addini domin Allah. Na biyu fa, muwafaqatu amrihi alladhi ba'asa bihi rusulahu, aikin da kayi ya dace da umarnin Allah wanda ya aiko manzanni da shi. Saboda haka yasa sai na Umar yake wannan addu'a: Allah ka sa aiki na gaba ɗaya ya zamanto ingantacce, ka sa na yi shi ne domin in dace da yardanka, don ingantaccen aiki shine aikin da ya dace da karantarwar manzannin Allah. To sannan na uku, mutum ya yi ta ƙoƙarin sanin haɗarin shirka. Rashin ikhlasi yana da haɗari ga rayuwa. Don haka yasa Allah ya ba mu misalin nan a wannan sura, don Allah ya nuna mana don mutumin da yake son ya tsira a ranar tashin kiyama, to ya tabbata ya mutu da ikhlasi. Wannan yana daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar, kamar yadda muka ce musamman manzon Allah ya yi huɗuba, da ya gama huɗuban nan sai ya karanta wato wannan aya. Manzon Allah ke nuna cewar mu yi ƙoƙari mu ga cewar mun kyautata ibadar mu ga Allah, mun inganta zukatanmu, mu yi ƙoƙarin rabuwa da abin da ya shafi riya da shirka da duk abin da ya shafi sabon Allah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل سعرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.